Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Sani SK rasuwa.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba.
Daga ƙarshe dai Allah ya yi wa fitaccen jarumin nan a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kano wanda ya shafe tsawon lokaci yana fama da jinya rasuwa, wato Sani Garba SK. Ba da tun yau bane ake ta yaɗa jita-jita game da mutuwar jarumin sakamakon rashin lafiyar da ya ɗauki dogon lokaci yana fama da ita. Kamar da yadda ya taɓa furtawa da bakinsa a wata tattaunawa da furodusa Usman Ma'azu ya yi da shi a lokacin da ya je duba shi kan jita-jitar da ake ta yaɗawa game da mutuwar tasa. Sani Garba SK da bakin shi ya bayyana cututtukan da suke damun shi a wancan lokacin.
Wasu mutane suna danganta cutar da take damunka da abubuwa daban-daban. Shi menene gaskiyar ma abin da ke damun Sani Garba SK?
Na farko ciwon suga nake, diabetes, sai hawan jini. To tafiya tafiya bai zo shafi koda. To ikon Allah yanzu dai ana samun sauƙi domin follow up nake, ma'ana ina bibiya, ina ganin likita akai akai, ina karɓar magani, ana kuma kula da ni a asibiti da gida da sauran gurare da inda ya kamata. Ina shan magani a lokacin da ya kamata. Saboda haka ina gode wa Allah bisa samun sauƙi da nake yi akan wannan ciwo da kuma mutane suke taya ni da addu'a da tallafi iri-iri. Ina gode musu, Allah ya saka musu.
Hakanan kuma dai a cikin tattaunawar tasu, Sani Garba Esken ya karyata maganganun da ake ta yi na rashin taimaka masa da 'yan uwansa 'yan fim suke yi tare da watsi da shi da suka yi dangane da halin jinyar da yake ciki. Akan hakan ga abin da marigayin nan ma da yake cewa.
To gashi kuma wasu daga cikin waɗanda suke wannan masana'antar da kake gudanar da harkokinka suna ƙorafin cewa wai Sani Garba SK yana ƙorafin cewa 'yan masana'antarsa ba su taimake shi ba. Shin ya abin yake?
Ni ban san wanda inda ne wannan ƙorafi ba. Ai babu yadda za a yi Allah ya maka baiwa baka gode masa ba kuma ya ƙara maka. Ai Ubangiji yana ƙara maka idan ka gode mani. Ya zan ce ba a taimake ni ba? Ni ko in na faɗa ka ai na zama butulu. Tun daga farkon Kano da aka yi, tun daga farkon rashin lafiya ta kayo, industry ita ta ɗauki nauyina har kawo yau kuma ita take ɗaukar nauyina. Saboda haka ƴan uwana ƴan fim babu abin da zan ce da su sai dai in ce musu Allah ya saka da alheri, domin ban taɓa zaton ƴan uwana bane sai yanzu ma da larura ta same ni kuma suka ɗauki gabaran taimaka mu kuma suka ci gaba da taimaka mu. Saboda haka duk mutumin da kaji ya ce na ce wai ba su taimaka mu, to gaskiya ya zalunce ni, wallahi bai mun adalci ba. Saboda haka duk mutumin da ya taimake ni, Allah ya taimake shi shi ma a al'amuransa, Allah ya jibinci al'amuransa. Wannan shi ne.
To koma dai menene, mutuwar nan dai da aka daɗe ana gayyato wa Sani SK tun yana numfashi a ƙarshe dai ta zo ta kuma ɗauke shi ya wuce, shi kam tasa ta ƙare. Ya rage gare mu da kai da ni da su masu yaɗa labarin mutuwar wani bawa tun kamun ta riske shi da mu shirya wa zuwanta a kowane lokaci, domin babu hanyar da za mu guje ko kauce mata muddin wa'adinmu ya yi. Sai dai fatan Allah ya samu cika da imani. Shi kuma Sani Garba SK wanda ya koma ga mahalicinsa a wannan rana ta Laraba 15 ga watan Disambar 2021, muna fata tare da addu'ar Allah dan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka gafarta wa Sani ɗan Garba da rahamarka, ka sanya wannan jinya da ya sha fama da ita ta zame masa silar kankarar zunubansa baki ɗaya, ka albarkaci marayun da ya bari, ya zul jalalu wal ikram. Allahumma amin.
To ita dai rasuwa da ake cewa mutum ya rasu, gana a zaune kuma ina magana da bakina. Kuma ita mutuwa da mutum in ya jira kowa ma zai tafi. Innal mauta wahidatun wa sababu haka sai mutuwa dai guda ɗaya ce, sababanta ne suke da yawa. Wani rashin lafiya zai mutu, wani haɗari, wani ina zaune ma zai mutu. Saboda haka in lokaci ba sai an tsaya ana ta wani yama ɗiɗi ba, za a tafi. Kuma kowa da ka gani zai ɗanɗana mutuwa, in dai mutuwa ce. Muna nan da ranmu, muna fatan dai idan mun zo mutuwa Allah ya sa mu cika da imani.
To gashi ka faɗi cutar ciwon suga da kuma cutar ƙoda, kamar a wani cuta ce yanzu ta fi damunka?
Abin da ya fi damuna shine na farko akwai ƙafafuna da ba sa takuwa. To kuma su ma sun fara ne daga ciwon suga, tunda ƙafa ta aka fara yin aiki, aka fafe ƙafa ta, aka cire ciwo da yake jikinta.
Tun daga nan dai na samu wannan matsala, amma har yanzu ina gode wa Allah domin ina samun sauƙi da sassauci. Ina kuma gode masa da wannan cuta da Allah ya min. Na san ba ya samu ba ne don baya ƙauna ta, wannan ƙauna ce tsakanina da Allah.
Akwai wasu mutane da suke ganin cewa akwai wasu daga cikin manyan mutane a nan jihar Kano da suka ɗauki nauyin rashin lafiyar Sani Garba SK. Shin menene gaskiyar lamari?
Wannan gaskiya ne, mutane da yawa sun shigo da lamarina, suna son su taimake ni da yawa, kuma suna ma taimako na. Saboda haka wanda duk ya taimake ni, Allah ya taimake shi, kuma nema da Allah ya biya masa buƙatar suna alheri akan wannan taimako da yake. Kuma ba fa ne ba, wannan taimako duk inda yake ɗan adam yana buƙatar taimako, ko kai waye, duk ƙarfinka duk rashin ƙarfinka, in ka samu tallafi, kana aka baka tallafi za ka karɓa. Ana taimakon mai ƙarfi, ana taimakon mara ƙarfi. Saka duk wanda ka gani, wallahi Allah ya fi ƙarfinsa.
To me wani saƙo za ka tura ga masoyanka kuma wanda suke jimamin wannan larura da Allah ya jarrabe ka da ita?
Ina musu fatan alheri, abubuwan da suke na alheri su ci gaba da yi, domin wannan shine zai nuna kana ƙaunar mutane, kana kuma zaune da mutane lafiya. Saboda haka wannan abun arziki da suke su ci gaba da yi, ko bayan bayan ni ko ba ni ba, duk wanda yake buƙatar taimako a rayuwarsa su taimake shi, domin duk mutumin da Allah ya sa ibada dama ya taimaki wani, to Allah shi ma zai taimake shi. In ka suturta mutum, Allah zai suturta ka. In ka rufa mutum asiri, Allah zai rufa maka asiri. In ka ba da kai ƙwayar zarra in ka ba mutum, Allah zai ruɓanya ma ita, domin Allah da kansa yake faɗa, wa zai bani ni ma kuma in na tashi in ba shi ninkin ba ninkin, in ji Allah. Ya in ba karanta ba, ka je ka bincika ka yi.
A ƙarshe, gashi ka tsinci kanka a wannan wata da ake ganin cewa wata ne na Maulidi, kuma kana ɗaya daga cikin sha'irai. Yaya kake ji a ranka ganin cewa yanzu baka da damar da zaka iya fita ka ba da gudunmawa kamar yadda kake a baya?
Ya ban da dama bayan an tattage ni, na je an kai ni haka, can ya zo a ci kurkuɗa na haka a kai ni, sai na yaba annabi wallahi, saboda ba zan bar haka annabi, ai da annabin na fake, kuma da annabin nake samun duk abin da nake samu. Saboda haka in ban je na yaba annabi, uban wa ma zan je in yaba ni? Na ce ku tattage ni haka ku kai ni haka, aka kai ni ana tareriya ta kamar agwagwa. Wallahi haka na je gurin nan sai dai na yaba annabi na ji daɗi, saboda ai annabi za ka riƙa ka waraka a rayuwarka, shine warakan mu. Haka da wani abu da ya wuce annabi.
Ban yi yaban da ya girgiza ni.